Shin menene ribar mutum ya nuna tsiraicinsa ko kuma siffar jikinsa a yanan gizo, musamman a shafin Instagram? Tambaya a nan shine, shin Instagram ya kawo mana ci gaba ne wa al'adunmu da gargajiyarmu, ko kuma ya kawo mana koma baya? A gyara zama domin a ga abin da muke magana a kai. Kada ku manta ku yi subscribe kuma ku taɓa ƙararrawa domin mu sanar da ku duk lokacin da muka fidda sabon bidiyo. Tsiraici ya zame abin yayi, ko kuma zan ce nuna sura da siffan jiki ya zame abin yayi ga mata a duniya baki ɗaya. Wannan abin ya samo asali ne da aka zama cewa shafin Instagram ya zama popular ko ina, kowa na samu, kowa ko na iya amfani da shi ko da datansa ɗan kaɗan ne. Saboda haka abin ya bawa wasu 'yan mata dama domin su nuna tsiraicinsu a duniya. Mun kuma yi dube-dube, shin me yasa ake yin haka? Me yasa kuma 'yan matan ke yin haka? A wani bincike ya nuna cewa wasu suna yi ne domin su samu samari maza-maza, musamman masu kuɗi da wanda za su azurta su. Wani binciken kuwa ya nuna wasu kuwa suna yi ne domin su samu ɗaukaka, wato su samu followers da yawa a Instagram. A lokacin da mutane da yawa ke bin su, za su iya zuwa su maida shafin nan nasu ya zama kamar wurin talla, lokacin da mutane za su ke biyan su domin su ke ɗora musu tallukan kayan su, wato na kasuwanci. To amma yadda kawai za su iya samun mutane da yawa, sai sun ɗan nuna tsiraici da wasu a nuna siffan jikinsu a cikin rawa ko hotuna, wasu abubuwa daban-daban, saboda mutane su bi su da yawa, saboda akwai mutane wadda su kuma ba sa ma following mutane sai masu irin waɗannan abubuwan. Wani bincike kuma ya nuna wasu kuma ba su da mai ce musu bari balle su bari, iyayensu ba za su iya musu magana ba, ko kuma iyayensu ba sa ma amfani da wannan Instagram balle su ga abin da suke yi. Saboda haka ya zame musu dama su yi duk iya abin da suka ga dama ba tare da sun ji tsoro ko kuma shakkan yi ba. To mai kallo da sauraro, muna so mu san ra'ayinku akan masu irin wannan halin. Shin kan Instagram ya kawo mana ci gaba ne akan al'adunmu da gargajiya, ko kuma ya kawo mana koma baya? Saboda haka za mu so mu ji ƙorafe-ƙorafenku, ko kuma za mu so mu ji tsokacinku akan wannan abin da muke magana. Saboda haka za ku iya yin comment ku gaya mana shin menene ra'ayinku, kuma dan ku yi tsokaci, mu kuma daga nan za mu ɗauka mu yi wasu bidiyo akai, mu ji abin da mutane za su yi, ko abubuwan da muke faɗi da ra'ayoyinmu zai kawo tuni ko kuma zai ɗaura mutane akan hanya ya shirye su. To mai kallo da sauraro, kada ku manta ku yi subscribe domin ku yi ta haɗewa tare da mu duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Daga nan muke muku sallama, sai mun sake saduwa a wani shirin namu na gaba.